Allah ce.
Hello, kai. Barka dai.
Yawa.
Wai kana nan baka fita fitin dazu?
Wai ya baka shigowa da sallama sai wani hello?
To ka san ni bature ne, na zaman Lagos.
Haba.
Shegen Lagos ne in ga ba gaskiya. Na zo na kasan gada Agumalo, ne so nake koma Nijar da zama. Garin ya mai.
Da Allah?
Ka san dalili?
Kana da yan uwa ne a can?
Wannan ya fi yan uwana. Ina son koma garin ya mai kawai saboda mutum ɗaya, Muhammad Ali.
Da Allah?
Kai, ka manta mutum ne mai harkoki na zinari. Menene wannan?
A kai, agogon zinari ne wannan.
To Muhammad Ali shi ya bani agogon zinari. Ya ce ga wannan jan ta amfani da shi. Ina sawa. Ya ce na gode alsaka da alheri. Ya ce me matsala ta? Na ce ban da sauran matsala. Ya ce to na siya ma gida. Ga 'yan kuɗi ka je ka sha gadinka. Na ce alhamdulillah. Kai Na rantse da Allah abokin gaya ma gaskiya.
Shi Muhammad Ali ne?
Yana kai yaran da ya taimaka. Ba su da iyaka. Sannan mutum ne mai taimako idan kaga cikin wani hali babu yadda za a yi ƙyale ka. Sai ga ka fita daga cikin wannan hali. Ka zama mai daraja da mutunci a idan mutane.
Dan girman Allah.
Na rantse da Allah. To amma al'alo shirinka.
Goro.
Saura kwana 3 in je Nijar.
Eh.
In koma Nijar da zama.
Eh.
Ka ga mu kowa saboda in na ga za a iya tsare ni a ce ba zan je ba. Ni kuma sai na koma. Dai ya fi mun sauran mutanen nan kawai.
Wajen za ka koma ka tare? Kutuma agogon zinari kai.
Sosai ma kuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka san menene?
Ah.
Zo mu je gurin shi. In kai mai godiya.
Mu je, mu je.
Kuna zuwa sai ya baka zoben zinari.
Da Allah?
Allah. Kai. Mutanen.